Din ya tafi, shi wannan shiryan baku da shi, kuna cikin bata kenan.
Kamar ya muna cikin bata? Kai kake cikin bata, kai da kake baki ka rusa al'adunka, ka je ka ɗauko na wani kana takama da su, kana ganin ita ce hanya mafi alkhairi gare ka, sai za ka gana da Ubangiji.
A'a, tsaya ka ji. Kai ne fa kace, tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Ya haƙuri, ya haƙuri, kada ka yi fushi.
Wato kai ka mere yan uwanka ainihin ka mugaye kenan, ka tura su, ka je ka ɗauko wasu mutane ka sa a rayuwanka a matsayin su ne za su nuna maka hanyar da za ka samu ramin Ubangiji.
Saurara ka ji. Ka saurare ni ka ji. Yanzu wannan na da na leƙa sai na ga kanka ka yi dayin ɗinsa. Shi wannan ɗabi'an Hausawa ne?
Wannan ra'ayi ne, kuma Ubangijin Hausawa bai nuna wai bai nuna wai komai wai zai iya zama haramun ba.
To ashe kai da ka je ka ɗauko ɗabi'an ɓatattu halakakku Turawa, kai ba a zarge ka ba, kai ne za ka zargi wani?
Mu abin da yake harama a cikin ka'idan addinin mu, ka yi ma wani sharri ko ka kashe wani ko ka zalunce shi ko ka je ka yi ma ƙaramin yaro fyaɗe ko ka je ka yi dai wani abu da wanda ya nuna zalunci ne. Ka gane, wanda ya nuna zalunci ne ba adalci ba ne ba. Abin da idan ka aikata shi yana iya zama kunci da bakin ciki zuwa ga wani, mu shi ne haramun abu.
Ka saurare ni ka ji. Ka san matsalar ka, matsalar ka shine Allah ya azurta ka da Allah ya azurta ka da rashin sani.
Amma dan ka gyara rayuwar ka yi tsafta ba laifi a cikin tsarin.
Ka saurare ni ka ji, in kai magana, in na yi magana na kan barka ka yi. Saboda haka in kana so a fahimta, kai ma idan kai sai ka bani dama in yi magana, in dai kana so a fahimta fa.
Sara muna minti 5.
A'a, kai ka tamba kuma ne yana ƙoƙarin baka amsa. In na kare magana sai ka kuma yanzu na kare magana ai na saurare ka.
A gurguje abin da nake cewa a nan shine, kai dai ka ce wasu daga cikin littattafan ku an ƙona. Saboda haka wanda aka ƙona yanzu wannan nau'in shiryan da yake cikin littafin ku babu. Sannan ɗazu maganar da kake yi na cewa mu a yi kaza a yi kaza, matsalar ka shine har yanzu baka gane bambanci tsakanin addini da wadda yake bin addini ba. Akwai bambanci tsakanin addini da wadda yake bin addini. Wanda yake bin addini daban, addini daban. Addini zai iya zamowa ya cika kammalalle kamar yadda musulunci ya cika. Amma mai bin addini shi kuma wurin bin addinin zai iya gazawa. Wannan ba gazawan addini ba ne, ya zamo gazawar yadda yake yana bin addini. Saboda haka ku matsalar ku shine ba ku iya bambance tsakanin fa'il da maf'ul. Ɗaya kenan, ba ku iya kuma sannan ba ku san ma musuluncin ba. So ba zan yi mamaki ba wadda duk bai san musulunci ba idan ya zo ya soki musulunci. Saboda me? Larabawa suna cewa annasu a ada'ul lima jahilu, mutane suna gaba da abin da suka jahilta. Shawarar da zan baka shine kafin ka dinga ƙoƙarin haɗawa ka ce addinin ku kaza ko kaza ko kaza, yi ƙoƙari ka je ka shiga makaranta ka san haƙiƙanin musulunci da haƙiƙanin karantarwar musulunci. Don a yanzu a maganganun da muka yi da kai akwai abubuwa da dama wadda ka faɗa wadda ba haka ba ne. Allah ya ƙaryata ka a cikin Alƙur'ani. Abinda kake haka musuluncin yake, da muka duba musuluncin sai muka ga ba haka ba ne. Kaga kenan kai baka san musulunci ba. Saboda haka don ka fita daga musulunci sai mu ce ba mamaki, amma yana da kyau ka yi bincike saboda ka taimaki kanka, ba ka taimaki musulmi ko musulunci ba. Musulunci da musulmai sun wadatu ga barinka. Wannan shine abin da zan ce Mustapha Ado.
Mun gode maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bismillah. Malam.
Zan iya yarda ban san musulunci ba domin ba al'aduna ba ne, kuma ba na buƙatar in sani.
Interesting.
Ba na buƙatar in sani. Ina na kan mafukata, ni ɗan Hausa ne ba Balarabe ba, wani kuma ba zai zo ya ɗauko al'adun ya tusa min ba.
Bonus
Mu zo muna yaƙan junanmu, muna kashe junanmu babu dalili. Ga abubuwan da yake faruwa na a Najeriya kowa ya gani, shekara 11 muna yaƙan junanmu, ba wani ƙasar Laraba da ya taso ya ba mu haƙuri. Kuma sun san yaƙe yaƙen nan da kashe junanmu da muke yi duk saboda a kafa addinansu da al'adunsu ne ake wannan abu na abu ba. Amma ba wanda mutum da ya taɓa zuwa ya kawo mana taimako.
Ga wani bonus call, bonus call.
Saboda Kuma suna gani ba sa.